Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na biyu. Suna kuma taimakon al'ummar Annabi, mutanen kirki ne, ba su da girman kai, irin na wasu masu kuɗin, wannan kenan. Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Yau saura sati ɗaya biki, shiri ake sosai, abunka da bikin 'yar gata, ta duƙufa wajen kai kukanta ga Ubangiji. Son Ahmad a jininta yake, ba za ta daina son sa ba har abada, hakan kuma ba zai sa ta ƙi wa mahaifinta biyayya ba. Za ta rungumi wannan ƙaddara hannu bibbiyu. Ranar Juma'a a cikin zawiya aka yi walimar aurenta, haɗi da walimar hardar Alƙur'aninta. Abun ya yi armashi sosai, aka yanka ɗan sadaka ga abubuwan rabo a ko'ina, babu ce kawai ba a raba ba. Malamai an yi nasihohi sosai masu ratsa zukata, abun da ya sai san barka. Ranar Asabar dubban jama'a suka shaidi ɗaurin aurensu. A lokacin da aka kai ta ɗakin mahaifinta don su yi sallama, Sheikh Abubakar ya gyara zamansa cikin farin ciki ya ce alhamdulillah har sau uku, kana ya ce, ina mai matuƙar farin ciki da zuwan wannan ranar. Zainabu, ina mai maki nasiha da ki bi Allah, ki bi ma'aiki, ki kuma bi mijinki. Ki sani aljannarki tana a ƙarƙashin duga-digin ƙafafuwan mijinki. Idan kin bi shi kin tsira, idan kin yi akasin haka kin taɓe. Shi aure da kike gani ibada ne, haƙurinsa ya fi jin daɗinsa yawa. Idan kin yi haƙuri za ki cimma ribar hakan duniya da lahira. Yi na yi, bari na bari, matuƙar kina kyautata wa mijinki, kina masa ladabi da biyayya, sai ki ga kin zama yardajjiya ga mijinki, ki kuma mallaki mijinki, ba boka ba malam. Bari na baki wani misali akan wata mata da ta je gurin wani malami akan tana son a bata magani don ta mallaki mijinta. Malamin ya ce da ita sai ta samu nonon damisa, da shi za a yi haɗin maganin. Ta bar wajen malamin ta samu wanda ya yi mata kwatancin inda za ta samu damisan da kuma abun da ta fi so. Cikin murna ta koma gida, ta yi kunun kanwa, ta je dajin, ta ajiye daidai gurin da ta san damisan za ta biyo. Ta samu wani gurin ta ɓoye tana hangen sanda damisan ta zo da 'ya'yanta ta shanye. Haka ta yi ta yi kullum tana kawowa, har ta kai damisan na zuwa daidai wajen da ake ajiye mata, tana jira. A hankali suka yi sabo, damisan tana shan kunun, matar na shafan jikinta. Daga hakan ta tatsi nonon damisan, ta kai wa malam. Cikin mamaki ya dube ta, yana tambayar ta ya aka ta samo nonon dabbar da tafi kowace dabba hatsari. Nan take ta baiwa malam labarin yadda ta yi har ta samo. Ya ce ba wani maganin da zan baki, wannan kyautatawar da kika yi wa dabbar da kuma biyayyar da kika yi mata yasa kika samu shiga a gurinta har kika samu abin da kike so. Idan kika yi wa mijinki biyayya, kika kyautata masa, za ki mallake shi, ki samu dukkan abin da kike so daga gare shi. Akwai wata mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mijinta ya tafi gurin aiki, aka aiko mata mahaifinta bashi da lafiya ta je, sai ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta baya nan, an aiko mahaifinta bashi da lafiya, ta tafi? Ya Rasulillahi ya ce, a'a. Aka sake aiko mata jikinsa ya yi tsanani, nan ma ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ta yi haƙuri har mijinta ya dawo. Har Allah ya yi wa mahaifinta rasuwa, mijin bai dawo ba, bata kuma je ba, duk da a gida ɗaya ne, mahaifinta na sama, ita kuma tana zaune a ƙasa. Hakan ya sa ‘yan uwa suka yi ta surutu da faɗa. Bayan mijinta ya dawo ta faɗa masa abin da ya faru, sai ya ce ai da ta tafi. Ana haka Allah ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam albishir ɗin sakamakon biyayyar da matar ta yi, ita da iyayenta da ‘yan uwanta duk ‘yan aljanna ne. Ya ce, ki yi koyi da mahaifiyarki, tsawon zamana da ita bata taɓa saɓa mun ba, mace ce mai haƙuri da biyayya, har ta bar duniyan nan ban taɓa baƙin ciki da ita ba. Haka ya yi ta yi mata nasiha, yana kawo mata misalai da mutanen kirkin da suka gabata, kafin daga ƙarshe ya yi addu'a Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Haka aka kai ta wajen sauran iyayenta da malaman zawiyarsu, aka yi ta mata nasihohi, kafin daga bisani aka raka ta ɗakin mijinta. Tana zaune a tsakiyar gadonta ta sha lulluɓi da mayafi, sai ƙamshin amarci ke fita a jikinta. An watse an bar ta ita kaɗai, sautin kukanta kawai kake ji. Kasancewar abbanta ya hana a bar mata kowa, jin an turo ƙofa ya sa ta ƙara natsuwa. Cikin sallama suka shigo ɗakin, ango ne da abokansa su biyu, suka yi masa nasihohi tare da addu'ar samun zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Ba su jima ba suka yi mata sallama tare da cika ta da kyautar girma. Bayan ya dawo daga rakiyarsu ya umurce ta da ta je ta yi alwala. Ba musu ta tashi cikin jin kunya ta shiga banɗaki. Bayan sun idar da sallah, ya jima yana musu addu'a, kafin daga bisani suka shafa. Ya janyo ledar da ya shigo da ita ya ce ta bashi plate. Kicin da ke cikin haɗaɗɗen babban falon ta nufa, ta ɗauko tana dawowa, ko zama bata yi ba ta ji bugun ƙofa, nan take tsoro ya shige ta. To waye cikin wannan daren? Ta ɗaga kanta ta duba agogon da ke manne a kusurwar ɗakin, wanda yake ɗauke da hotonta na aure.
Ƙarfe 1 har da kwata, maganarsa ce ta dawo da ita daga tunani. Bari na duba mai bugun ƙofar. A hankali ta amsa masa da kai. Jin muryar matar gidan ya sa ta samu natsuwa. Bata ji me take faɗa ba, ta dai ga ya bi ta, daga nan bata sake ganin angon nata ba, har 2:30 ta buga. Tsoro da rashin sabo ya hana ta kwanciya, hakan ya sa ta mai da gabanta gabas, tana na filfili. Sai bayan ta yi sallar asuba sannan bacci ya ɗauke ta akan sallaya. Sai 10 safe ta farka ta ƙara gyara ɗakinta, kana ta yi wanka ta shirya, ta yi kyau sosai, ta ɗauko mayafi babba ta lulluɓe jikinta, ta fito don gaida masu gidan. Duk da cewa tun tana ƙarama rabonta da gidan, hakan bai sa ta manta yanayin gidan ba, duk da an samu sauyi na ci gaba sosai. Ɗakin mahaifiyarsa ta fara zuwa, cikin girmamawa ta gaida tsohuwar, sai dai jikinta ya yi sanyi da yanayin da ta amsa mata gaisuwar, ciki biyu fuska ba annuri. Bakin da ke cikin ɗakin ne kawai suka amsa gaisuwar cikin sakin fuska. Ta ɗan jima shiru sannan ta yi masu sallama, ta shiga ɗakin uwar gidan. A nan ɗin kam ko arzikin amsa sallamar ta bata samu ba, bare gaisuwarta. Ɗakin ya yi shiru, sai can ta jiyo wata na faɗin, kai jama'a, duniyar nan ta lalace, mutum da ƙuruciyarsa ya bige da auren tsoho sa'an ubansa, ka lalata ƙuruciyarka a banza. Hajiya Hauwa ta karɓa. Yo idan aka ce kwaɗayi da lalacewar zuciya ta lashi zuciya, me ba za a yi ba? Haka suka yi ta sako mata zance, ganin ba za ta iya jurar sauraron su ba, ya sa ta bar ɗakin ba shiri. Kuka ta sake sosai, ita kam ta sani ba kwaɗayi ne ya sa mahaifinta ya bawa Malam Ali aurenta ba. Duk kuɗin Malam Ali, mahaifinta ya dama shi ya shanye, mutunci da amintarsu ya sa shi ba shi aure. Ita kam ta tsorata da lamarin masu gidan, ta tuna sanda aka kawo ta sai da aka danƙa amanarta a hannunsu, suka ce sun karɓa hannu bibbiyu, ai duk abu ɗaya ne, ana ta zolayar juna cikin farin ciki, amma cikin kwana ɗaya sun sauya mata, lalle mutum abin tsoro ne. Tana haka ya shigo cikin shirinsa, sai ƙyallin angwanci yake, cikin dubara ta goge hawayen da ke fuskarta, ta cikin girmamawa ta gaishe shi, ya amsa fuskarsa ɗauke da fara'a, ya janyo ta jikinsa yana shafar bayanta. Kin tashi lafiya? Cikin tsananin kunya ta amsa masa, lafiya ƙalau, ki haƙuri, jiya kin ji ni shiru, ‘yar uwarki ce bata da lafiya, shi yasa na kwana a can. Cikin tausayawa ta ce, Allah ya bata lafiya. Ya amsa da amin tare da miƙewa tsaye. Zan je gidan malam, gidan su Amal, akwai baƙi da za su wuce yau, ba wata damuwa ko? Eh kawai ta ce da shi, tare da addu'ar a dawo lafiya. Sai azahar ‘yan uwanta suka zo, har zuwa lokacin bata karya ba, sai bayan zuwan ‘yan uwanta ne aka kawo musu abinci kala biyu, ba su nuna komai a fuska ba, suka karɓa suka ci. Sai zuwa dare kowa ya watse, kamar jiya da har sun rufe ƙofa suna kallon kaset ɗin biki, tana kwance a jikinsa duk ta takure jikinta saboda kunya da rashin sabo. Suka jiyo bugun ƙofa, ya ɗan yi jim kamar ba zai buɗe ba, ko mai ya tuna oho, ya jinye ta daga jikinsa, ya sumbaci fuskarta, ya ce da ita, ina zuwa. Duk da a falo suke hakan bai sa ta ji me take faɗa masa ba, ta dai ga ya rufe ƙofa ya bi ta, bai sake waiwayanta ba sai washe gari. Rayuwa ta yi matuƙar juya mata a cikin satin nan, an hora ta da yunwa. Sai lokacin da 'yan uwa da abokan arziki suka zo, take samun albarkacinsu ta ci abinci. Shi kuma bai taɓa tambayar ta kin ci abinci ko baki ci ba, hasali ma bata ganin sa, sai idan zai fita. Idan dare yayi matarsa ta zo ta janye shi. Habaici da shagubin magana kuwa tana shan su daga gun matarsa har uwar mijin. Rayuwa ga baki ɗaya ta sauya mata, ta yi baki ta rame, zurfin cikinta ya hana ta faɗa wa kowa damuwarta. A wuni sau ɗaya tak ake bata abinci, aikin gidan ga baki ɗaya ita ke yin sa, wanke-wanke, gyaran ɗakunansu da sharar gidan, girki duk ita ɗaya. Idan ta gama za ta faɗa wa matar gidan, ita ce za ta zuba wa kowa nasa kamar yadda ta umarce ta. Idan aka bata na rana bata da rabon na dare da na safe. Mai gidan yana kallo bai taɓa magantawa ba, tsakaninta da miji kuwa sai kallo. Tun yana shigowa da safe ya faɗa mata uzurinsa na rashin kwana har ta kai ya daina shigowa, sai dai idan sun haɗu a tsakar gida. Tuni ta fahimci matar gidan ita ce makullin gidan, ita ce mijin shine matar. Abin mamaki har mahaifiyarsa tsoronta take, ‘ya'yansa kuwa sun ƙware a rashin kunya. Tana matuƙar haƙuri a zaman gidan. Kwance take akan gado ta lulluɓe da abin rufa, tana rawar sanyi. Sai ga Asma'u ta shigo ɗakin ba ko sallama, ta watso mata tufafi tana faɗin, maza tashi ki wanke min kuma ki goge min. Cikin ƙarfin hali ta ɗago tana faɗin, don Allah Asma'u ki haƙuri, ban da lafiya ba zan iya ba. Kan uban nan, ai wallahi ba zai yiwu ba, ko asibiti ce ke ba ruwana, dole ne ki wanke mun kayana, kuma wallahi idan ba su wanku ba za ki sani. Ta yi ƙofa kana ta bar ɗakin. Amal ta yi ajiyar zuciya, Allah ya san ba za ta iya ba, yanda take jin ciwon kan nan kamar zai bar jikinta, bata ankara ba sai duka ta ji yana sauka a jikinta. Firgice ta miƙe tsaye, Hajiya Hauwa ce sai masifa take. Har kin isa a sake abu ki ce ba za ki yi ba, uban waye ya ɗaure maki gindi in ji iye? Ta kai mata rankwashi a kai, har cikin kwakwalwarta ta ji rankwashin, ta fashe da kuka tana faɗin, Ki yi haƙuri, ban da lafiya shi. Dukan da ta yi wa bakinta ya hana ta ƙarasa maganar. Cikin masifa ta ce, "Maza tashi ki wankin, kuma ba abun da zan ɗauke maki a cikin aikin gidan nan. Ba dai kin yi kuskuren auren mijina ba, za kuwa ki gane kuskurenki. Da ƙafarki za ki bar gidan nan, don ko uwarki na fi ƙarfin kishi da ita, bare ke ƙaramar alhaki. Ai tun da kwaɗayi ya sa tsohon ubanki ya aura masa aurenki, to wallahi ya janyo maki wulaƙanci da wahala." Haka ta sa ta gaba tana ta zage-zage. Cikin tsananin ciwo ta yi wanki tare da aikin gida. Tana cikin kicin tana zuba shinkafa ta jiyo Hajiya Hauwa na faɗin, "A lale marhabin da Hajiya Larai, sannan ku da zuwa, ku ƙaraso." Cikin fara'a Hajiya Larai ta ce, "Yauwa Hajiya Hauwa, mun same ku lafiya?" Daidai lokacin da ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata ɗakin, Hajiya Hauwa bayan sun gaisa ta kawo mata lemu da ruwa tana faɗin, "Saukar yaushe?" "Wallahi satin mu ɗaya da dawowa, na kasa haƙuri na ce bara na taso na ga ‘yata. Allah bai nufa a yi biki da ni ba." "Haka ne, kin ganta can a kicin, ba ta ma da lafiya, ba yanda ban yi da ita ba, akan ta haƙura da aikin na yi ta ƙi, wai ai idan ta kwanta ciwon ƙara rufe ta zai yi, gara ta motsa jikinta." Hajiya Larai ta yi dariya, "Ina ruwan Amal, ita dai ba inda ta baro anti, lallai kam, mu je na raka ki ɗakinta." Suna fitowa suka haɗu da Amal ta fito kicin, ai kuwa tana yin tozali da ƙanwar mahaifiyarta ta saki ƙarar murna, da gudu ta ji gare ta ta rungume ta tana murna, tun rasuwar mahaifiyarsu rabonta da ƙasar. Bayan sun natsu Hajiya Hauwa ta basu waje, ta aiko ‘yarta Asma'u da abun sha tare da abun motsa baki. Hajiya Larai ba tare da ta sa komai a bakinta ba ta kalli Amal kallon tuhuma kafin ta jeho mata tambaya. "Amal, me yake damun ki? Kin yi baki kin rame, me yake faruwa?" Amal ta yi ƙasa da kanta, gabanta na faɗuwa sai da ta sake jeho mata tambayar cikin sanyin murya ta ce, "Ba komai mami, ban da lafiya ne shi yasa kika ganni haka." "Amal, wani irin ciwo ne wannan ya maida ki haka? Ban yarda ba, faɗa mun gaskiya." "Allah mami, ba komai." "To kun je asibiti?" "Eh, mun je." "Me suka ce yake damun ki?" Nan fa ta yi shiru, ta rasa abin faɗa. Hakan ya sa ta yi murmushi. "Shikenan, Allah ya inganta, ya kuma baki lafiya. Ki kula da kanki sosai, ki daina yawan aiki. Mace mai juna biyu ana so ta dinga hutu." Nan fa kunya ta rufe Amal ta ƙara yin ƙasa da kanta. Wani irin juna biyu ana zaune ƙalau, ina ta ga mijin bare juna biyu, idan dai ba a ruwa ta sha ba. Amma bari ta bi ta da hakan, sai bayan la'asar ta yi masu sallama, bayan ta cika ta da abun arziki. Yau kam ta samu arzikin baƙuwa, ta samu abinci isasshe da kuma sassaucin aiki na wuni ɗaya. Tana matuƙar kewar gida, wata 4 kenan da aurenta zuwanta gida ɗaya. ‘Yan gidansu ma zuwansu bai fi a ƙirga ba, abbansu baya barin su zuwa. Yau kam ta ƙudurci tambayarsa ko zai bar ta ta je gida. Ta nufi ɗakinsa ta yi sa'a ƙofar a buɗe take, ta kutsa tare da sallama. Yana daga kwance ya amsa mata sallamar. Durƙusawa ta yi tana gaishe shi, janyo ta yi jikinsa yana bubbuga bayanta, a hankali yake furta, "Ki yi haƙuri Amal, ki kuma ƙara haƙuri akan wannan abin da ke faruwa. Na sani ana ƙwarar ki a gidan nan, ba na jin daɗin hakan. Hakan na damuna matuƙa, wallahi ban da yanda zan yi ne shi yasa, amma ki ƙara haƙuri, zan yi wani abu a kai." Ta fashe da kuka mai shiga rai, ya ƙara kwantar da ita a ƙirjinsa yana lallashi. Daga lallashi lamarin ya fara sauya salo, ihu suka ji a kansu. Bashiri ya yi cilli da Amal kanta ya bugi ƙarfen gado, cikin masifa ta nufi Amal. Firgice ta miƙe ba tare da ta yi tunanin raunin da ta samu ba, sanadiyan buguwar da kanta ya yi da ƙarfen gado. Ƙoƙarin ficewa ɗakin kawai take, sai dai bata yi nasara ba. Hajiya Hauwa ta janyo ta, ta dinga jibgarta kamar jaka. Abun haushi ya kasa ƙwatar ta, sai ma kawar da kai da ya yi, tamkar bai san abin da ke faruwa ba, sai da ta gaji dan kanta ta ƙyale ta, amma fa bakinta bai yi shiru ba. "Ni za ku ci wa amana? To wallahi ba ku isa ba, daga ke har shi duk zan iya da ku. Kai ai wallahi duk laifinka ne, ko kunya baka ji ba? ‘Yar ƙaramar yarinya kamar wannan zaka nema, to ka ji me? Aikin banza, wallahi an dai ji kunya, an yi asara. Kai jama'a, ku jinyi da matar nan kamar wacce ta kama shi da matar banza. Kai Allah kai mana tsari da kishi, inda take shiga ba a nan take fita ba." Ita dai Amal tuni ta arce ɗakinta, shi kuma malam da ƙyar samu ya sha kanta, ya bar gidan tana ta ƙorafi. Tana zuwa ɗakinta ta faɗa kan gado, ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. A ranta tana faɗin, "Anya kuwa zan iya ci gaba da zaman gidan nan? Kai ina, ba zan iya ba, ba zan iya ba." Ta sake tabbatar makanta da hakan, domin bata ga alamar rayuwar gidan za ta sauya ba. Ita kam ta gaji ba za ta iya ba. Kamar wacce aka tsakura ta miƙe, mayafinta kawai ta iya ɗauka, ta fito ta janyo ƙofarta. Cikin sa'a ba ta tarar da kowa a tsakar gida ba, don haka cikin sauri ta fice gidan. Sanda ta isa gida duk yaran gida suna makaranta. Cikin farin ciki Umma ta tarbe ta tana, "Oyoyo ‘yata!" Cikin ladabi ta gaishe da Umma. "Umma, ina wuni?" "Lafiya ƙalau Amal, ya gida?"
Lafiya ƙalau Umma, su Muhammad ana makaranta? Umma ta ce, sun tafi makaranta, amma ai yanzu nan zaki ga sun dawo, dan lokacin tashin su yayi. Umma ta zuba wa Amal ido cikin nazari, kafin daga bisani ta jefo mata tambaya. Amal, kin yi ciwo ne? Amal ta yi ƙasa da kanta cikin muryarta mai sanyi ta ce, Eh Umma, na ɗan yi zazzaɓi ne kwana 2. Shi kuma goshin fa? Umma ta sake jefo mata wata tambayar. Nan ta taɓa goshinta da ya yi haushi, kafin ta yi magana cikin rawar murya ta ce, Na ji ciwo ne a bayan gida, tsantsi ne ya ja ni na faɗi. Allah ya sawwaƙa. Umma ta faɗa ba don ta gamsu da amsar da Amal ta bata ba. Hakanan sai ta tsinci kanta da kasa faɗan gaskiya, ba za ta iya tonon asirin mijinta ba. Ta tabbata idan har ta faɗa, tamkar ta tozarta shi ne. Wannan yasa ta kasa faɗa. Haka dai ta wuni cikin rashin natsuwa, kasancewar ba da izinin mijinta ta fita ba. Duk da ta tura masa saƙo ta waya, ya nuna mata ba komai, tare da bata haƙuri game da abin da ya faru. Ya kuma roƙe ta da ta ƙara haƙuri kada ta faɗa wa kowa, ta rufe masa sirrin gidansa. Aikin kenan, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, amma ya kasa canzawa. Abin da ta tarar gida ya matuƙar tayar mata da hankali. A lokacin duk suna tsakar gida, cikin sanyin jiki ta ce, Ina wunin ku? Inna ta ce, Da ba mu wuni ba kya gan mu? Baƙar munafuka, ga ki dai a fuska tamkar mutumiyar kirki, sai dai tir ba halin ƙwarai. Idan mijin naki sakare ne kun asirce shi, to ni ba sakarya ba ce, kuma wallahi na fi ƙarfin ku, daga ke har uban naki. Ba zai yiwu kina auren ɗana ba kuma ki fita waje kina neman mazan banza ba. Firgici Amal ta dube ta. Eh, kallon yi da kyau, fitsararriya. Amal ta yi saurin sun koyar da kanta, idanunta na mai zubar da hawaye. Ki sani, ba zan ɗauki wannan shashanci a gidan nan ba, dan ba zai yiwu ki kwaso cututtukan nan na zamani ba ki saka wa ɗana, ki kai ni ki baro. Sosai kuwa inna, da idona na ganta ta shiga motar wani tsohon saurayinta. Cikin kuka ta dubi Husna, ƙanwar Hajiya Hauwa, ta ce, Husna ki ji tsoron Allah, yaushe aka yi haka? Husna ta taso cikin masifa. Au, kina nufin zan maki sharri? Iye? Ganin duk sun taso sun yo kanta, kamar za su duke ta yasa ta barin wajen. Da sauri ta shige ɗaki, tare da garkame ƙofarta, ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ƙarshe ta lallashi kanta tare da ɗauro alwala, ta ɗauki Alƙur'ani mai girma mai yaye baƙin ciki da damuwa. Kashe gari ta fito kamar yadda ta saba, bayan sallar asuba ta gama lazimi. Ta je ta gaida inna ta amsa ba yabo ba fallasa, ta nufi ɗakin Hajiya Hauwa, ta yi sallama da ƙyar ta amsa mata, ta shiga falon. Zaune ta tarar da ita kan kujera tana waya, ta raɓa gefe tana jiran ta gama wayar, ta kusan minti 15, sannan ta ƙarasa wayar. Ta buɗe baki za ta gaishe ta, ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Ba na buƙatar wata gaisuwarki, ƙila wata rana ta maki amfani. Ina so yau a yi girkin rana da yawa, za mu yi baƙi. Cikin ladabi ta ce, To Hajiya. Bayan ta ɗora karin kumallo, ta dinga ciko ruwa a robar tsakar gida da na ɗakin Hajiya Hauwa. Kasancewar famfon banɗakin ya lalace, saura ɗiba biyu ta ƙarasa, sai ga ƙanwar Malam Ali ta aiko almajirinta ya ɗibo mata ruwa. Amal ta ce, Falalu, don Allah ka yi haƙuri na idar, ka ga ɗiba biyu kawai ya rage, sai ka ɗibar mata. Ya ce to. Ta je kicin don duba ko farfesun kayan cikin da ta ɗora ya nuna. Ta jiyo faɗan inna, cikin sauri ta fito kicin ɗin don jin kiran da inna ke kwala mata. Ke Amal, wace ce ke da har zaki ce ba za a ɗibar wa 'yar baba ruwa ba? Hala ruwan na gidan ubanki ne. Iye, tambayar ki nake. Ki haƙuri inna, ni ban hana shi ya ɗibi ruwa ba, na dai ce. Inna ta katse ta. Yi mun shiru baƙar munafuka, har kina da bakin magana? Bari na sake jin ta aiko, kin hana yaro ɗiba, ki ga abin da zan maki a cikin gidan nan. Ta shige ɗaki tana ta masifa. Amal ta juya don komawa kicin. Idon ta sharkaf da hawaye. Malam Ali ta gani tsaye bakin ƙofar ɗakinsa. Alamar duk abin da ya faru akan idonsa ya dube ta fuskarsa ɗauke da damuwa. Bai iya cewa da ita komai ba. Ya shige ɗakinsa. Ita ma kicin ta nufa don ƙarasa aikinta. Zuciyar ta fal da damuwa. Yau shekarar aurenta 4, wanda ta rayu cikin kunci da wahalar bauta. Har yau ba abun da ya sauya na zamanta a gidan. Iyayenta tun ba sa fahimtar matsalar da take ciki har suka fahimta. Umma cikin damuwa ta sami abban Amal da zancen, sai dai ya kuɓe ta da cewa, Maimuna, ba na son waɗannan ƙananun maganganun, tun da har yarinyar nan bata zo ta faɗa ba, duk jita-jita ne. Da a ce akwai wani matsala, da ta zo ta sanar da mu, don haka kar na sake jin zancen nan. Kina ji na? To amma saboda Allah malam, haka za mu zuba ido muna kallo ana zaluntar yarinyar nan? Ka fa san halin Amal da zurfin ciki. Ya ɗaga mata hannu. Ya isa haka, bana buƙatar jin komai, kuma karki kuskura na jikin yi wani abu. Cikin ladabi ta ce, shikenan malam, Allah ya jibanci lamarinta. Ya ce, amin. Hajiya Hauwa ta fito cikin shiri, da alama fita za ta yi.
Ta dubi Amal da ke ta darzar wankin tufafin Hajiya Hauwa da na yaranta, ta ce, "Ke, idan kin gama wankin, ki je ki gyara man ɗaki, har ban ɗaki ki wanke." Cikin sanyin murya ta ce, "To, a dawo lafiya." Amal da ke kwance akan gado tana hutawa, don yau ba ƙaramar gajiya ta yi ba, har bacci ya fara fisgarta, ta ji duka a bayanta. A tsorace ta tashi zaune tana mutsuka idonta. Ina ma, ina ma a ce ina da sauran lokaci, da na ci gaba da karanto muku wannan labari. Amma saboda ƙarancin lokaci, sai dai in ce da ku mu kasance a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ku mu huta lafiya.